أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda muke karatu a cikin littafin mu na zamantakewa. ‘Yan uwa, muna yi muku barka da shan ruwa da fatan an sha ruwa lahiya. ‘Yan uwanmu na gida Nijar da wanda suke Nijeriya da wanda ma suke wasu ƙasashe na duniya, muna yi kowa fatan alheri, muna gaida kowa da sunan shi, alherin Allah ya kai zuwa gare ku. Wannan wata da muke ciki mai albarka, Allah karɓa mana ibadodinmu, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. A yau muna 5 ga watan Ramadan, wato wannan rana ta wato Laraba kenan. Za mu ci gaba a cikin darasinmu na zamantakewa, darasi na 5 insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Amma bayan haka, a yau za mu yi magana akan abin da ya shafi wata irin cuta, wato cirota, wato wasu cututtuka ne da suke damun 'yan adam a rayuwarsu ta duniya, kuma su zamo musu wata irin wato nadama a lahira. Za ka ji mutane suna yawan yin maganganu akan wato cirota da take iya shafar jikin wato jikinsu. Kowace irin cirota da take iya shafar ɗan adam, za ka ji mutane suna yawan wato naci da kuma mita akan wannan. Shine yake cewa za ka ji mutane suna yawan maganganu akan cirutar da take wato iya shafar jiki, wato ita ce cutar da take shiga jikin ɗan adam. Ku sani dukkan wata irin rashin lafiyar da mutum zai iya kamuwa da ita, to ba ta kai kamar rashin lafiyar da za mu yi magana a kanta ba. Mutane suna yin kowane irin ƙoƙari kuma suna yin kowane irin ƙoƙari, wato domin mutane suna, ya ce mutane suna kowane irin ƙoƙari, wato kuma suna kowane irin wato ɗaukan mataki, suna ɗauka kowane irin mataki, wato saboda kada su kamu da kowace irin rashin lafiya a jikinsu. Kenan za ka ga mutum duk wani abu da ake cewa wato wannan abun abu ne na kiwon lahiya ko kuma rigakafi ne, zai yi ƙoƙari ya ɗauki wannan hanya ya kama saboda tunanin kada wata cuta ta shafe shi. Yanzu misali, kawai lokacin da aka shiga corona, za ka ga mutane suna saka wato abin da ake kiran shi takunkumi, suna yin wato ɗauka duk wani abu da za su yi domin gudun kamuwa da cuta ta corona kamar yadda ya gabata. Duk wanda ya ga yanayin da aka shiga, wato ya san halin da mutane suka shiga na ɗaukan matakai daban-daban saboda yanayi na corona. To shine sai yake kawo wannan misali cewa za ka ga mutane suna yawan wato suna iya ƙoƙarin su wato don ganin sun ɗauki kowane irin mataki saboda kada su kamu da kowace irin rashin lafiya a jikinsu. Sannan kuma suna zara damtse wajen neman magani idan Allah ya jarabe su da ita, wato rashin lafiyar. Za su yi duk abin da wato za su yi duk abin da za su iya yi domin su samu lafiya, amma sai su manta da wata irin rashin lafiyar da ta fi haɗari a rayuwarsu, wato ta nan duniya da kuma rayuwarsu ta lahira. To kenan kaga duk wata rashin lafiya da za a magana da akan ta, akan abin da ya shafi jikin mutum, to wasu rashin lahiyoyi da za a magana akan su sun yi haɗari bisa ga lahiyar ka ta jiki kenan. Shine ya ce zaka ga mutane suna iya ƙoƙarin su ɗauki matakai saboda gudun kamuwa da cirota da rashin lahiya ta jikinsu, kada su kamu da rashin lahiya, amma suna mantawa wato da wasu irin rashin lahiyoyi wanda suka yi haɗari a rayuwarsu ta duniya da kuma ta lahira kenan. Wato sai ya ce da kuma sakamakonta a ranar alkiyama. Ko ka san wace irin rashin lafiya ce wannan kuwa? Wato wadda za a yi magana a kanta kenan. Wannan kama abu ne wanda ake cima jan hankali lokacin da aka yi magana akan wani abu, sai a tambaye ka, kana da masaniya akan wannan abun? Shine ya ce ko ka san wace irin rashin lafiya ce kuwa, wato wadda za a yi magana a kanta, kana da masaniya?